Assalamu alaikum wa rahmatullah, 'yan uwana Nigerian, maza da mata, yaro, yarinya, babba, ƙarami, da fatan duk kuna cikin ƙoshin lafiya. Allah ya kare ku, ya ɗaukaka ku, ya kuma ya kare mu na ƙasar mu Nijar. Na ga wani bidiyo na wani bature da wata Nigerian suna magana akan Nijar, musamman abin da ya danganci kama ma gwamnati ƙasa ta ci gaba ga masu hannu da shuni. Gaskiya wannan bayanin ya min daɗi sosai, amma sun manta da wani abu. Gwamnati ita ce ya kamata ta fara kama ma talakawa kafin su ma su iya kama mata. To amma matsalar da muke fuskanta a Niger shine gwamnatin ce ba ta da tausayi akan talakawa. Nan ne matsalar take. Yau kai mai kuɗi ne, kayo kwantina ɗaya ka kawo Niger. Abin da za a caje ka sai da a ce Allah ya kyauta kawai. To an caje ka kuɗi sosai, ranka ya ɓaci, ta ya za ka yi wani abu don ƙasarka ta ci gaba? Ba za ka yi ba, wallahi ba za ka yi ba, ko ni ne ba zan yi ba, saboda gwamnati ta ɓata min rai. Amma idan gwamnati ta aje hankalinta, ta natsu, ta san menene ya kamata a ce ta yi ma ƙasarta saboda ƙasarta ta ci gaba, wallahi za ka ga canji. Kai a matsayinka na shugaban ƙasa, wallahi za ka samu sauƙi na tafiyar da mulkin ka yadda ya kamata kan tsari. Duk wani mai makami ƙoƙarin ne yake ga cewa ya cuta ma talaka a ƙasansa. Ka in kai ku nesa, duwan, na rantsi da Allah, duwan a Nijar suke kashe talakawanmu. Ban san da cewa gwamnati bata sani ba ne ko mene ne. Billahi lazi, rantsuwa ce ko tele ɗa guda na zo da ita Nijar, aka ce miye da duwani ma za a yi na tele ɗaya. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Yaya da sun kai biyu ko uku? Wannan abun kunya ne ma gare su. Ban san irin wayannan abubuwan gwamnati bata san da shi bane, wallahi shi ke kashe ƙasa wannan abu. Ko ka ga kure ko yayya, ka ga mutum ya shigo da 'yan kaya, wallahi cikin sako ɗa guda sai ka ga duwan sun sabke su, wai duwanyan su za a yi. Mi za ku samu ciki? Ha? Mi za ku samu ciki? Mai neman abun da ya ci ya bar ƙasar shi ya shiga makwabciya ƙasa Najeriya, ya ji ya siyo abun da ya ɗan siyo saboda ya samu wani abu. Wai kai kaga abun da zaka tatsa gare shi, ga albashinka bai isa ba. Ban san gwamnati ce ta sa wannan abun ko a'a karan kansu ne suke wannan abun. Wallahi ban sani ba, ban sani ba, ban sani ba. Wannan abubuwan duk shi ke kashe ƙasa. Mu koma kuma ɓangaren gwamnati. Masu kuɗinmu idan sun shigo da kaya, a diba wai wani irin kaya ne suka shigo da su, musamman abin da ya danganci kayan masarufi, abinci. Ya kamata a yi duba yadda ya kamata a sauƙaƙa musu wajen daidaituwa ma saboda su saida ma talakawa da sauƙi. Wannan duk yana daga cikin tausaya ma talaka. Idan gwamnati bai tausaya ma masu kuɗinmu ba, haka masu kuɗinmu ba za su tausaya ma talakawa ba. Sai ka gani ana shan wahala, haka kuma kai matsayinka na shugaban ƙasa mulkinka ba zai tafi yadda ya kamata ba. Sai wani abun haushi ɗaya wanda ke ɓata min rai a Nijar. Yau duk wani makami da kake cikinsa, baka ƙoƙari ka ga cewa ka yi taimako ta ɓangarenka. Mu dawo sama, musamman a ce minister, yau kai minister ne, kana da kuɗi wanda za ka iya buɗe wata masana'anta wadda talakawa za su umfana da ita, ƙasarka za ta umfana da ita, amma ba za ka buɗa ba, za ka kwaci kuɗi ka kai su bankin waje ka aje. La ilaha illallah. Wallahi wannan ƙasa ƙasarka ce, baka da wadda ta fita. Kai ƙoƙari ka ga cewa kai ma ƙasarka wani abu, ko dan bayan ranka a ce Allah ya ji kanka, kamar yadda muke ma Baba Tanja, Allah ya ji kansa. Baka son haka? Allah ya gafarta maka, addu'a ce. Ka yi kurakurai, ɗan adam duk mai kuskure ne. Addu'a za ta iya samun ka, ha, da aikin alherin da kai. Amma wannan duka babu shi cikin alƙiblarsu. Subhanallah, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Sai dai sun ɗauka cewa a'a, Talakawansu an halicce su ne kawai saboda su yi musu ibada ko in ce bauta. A'a, ba haka ba ne, kun yi kuskure. Ka tuna cewa a baya, a baya ba haka kake ba. Yadda talakanka yake haka kake a baya. Allah ya ɗaukaka ka, ya fifita ka a cikin al'umma, amma kana so ka yi wasa da wannan dama da Allah ya ara ma. Wallahi lokaci ne kaɗan, lokaci ne kaɗan, har wani kuma. In ka maka misali kaɗan, ina Gero Hamani? Yana ƙasa Allah ya kira. Ha? Ina Seyni Kountché? Yana ƙasa ya sheƙa. Wannan ɗaya ya ishe ka misali. A zo da wanda kun yi zamani a tare, Tandja, shina ƙasa Allah ya kira. Fa in khairan fa khairan, fa in sharran fa sharran. Me kuke so da Allah? Wallahi ina jin haushi a ce wai shugaba ya hau har ya sabka ba wani abu da ya ɓartaka ma ƙasar shi, musamman ɓangaren izin na abinci ko maka ko wani kuskus, abinci dai a ce babu a Nijar, ko bonbon ba a buga shi a Nijar. Shekara 10 gwamnatin ta wuce ta yi ba wani abu ta ɓartaka ma ƙasa wanda za a cewa gashi Allah san barka, babu. Sai wannan hasarar da aka tafka ma Nijar ta wannan hanyar ta jirgin ƙasa. Babbar hasara wadda har yanzu, har yanzu, har yanzu cikin hasarar Nijar take. Wallahi zance baya karewa cikin baki. Sai dai mu yi fatan Allah ya shirya, Allah ya shirya ya sa musu kuma ƙaunar ƙasarsu cikin ransu. Ƙasarka ƙasarka ce, wallahi baka da wadda ta hita. Yi ƙoƙari ka gina ƙasarka, saboda su wa'yancan da kake gani sun tsaya ne su ma sun gina ƙasarsu, har ka ji kana kwaɗayin ƙasarsu. Allah ya kyauta.